Akwai abubuwa na kyautatawa. Ya kai ta umra, ya kai ta hajji, ya gina mata gida, ya sake mata fentin ɗaki, ya ga wani abun sha'awa a waje ya siyo mata ya kawo mata, wani abun kwalliya ya kawo mata, ya sayi mata motar hawa. Hadhihi al-umur kulluha laysat biwajiba. Ba al'amura ne na wajibi a zaman gida ba, kyautatawa ne. Da haka in mace ta kyautata maka kai, to kai ma sai kai mata. In ko ba ta yi ba, tunda ta ce ba dole ba ne, to shikenan ni ma zan tsaya akan abu na dole. Ba tuwo aka ce in baki ba, zan baki tuwo. Ba ruwa ba ne zan baki ruwan sha, ba gurin zama ba zan baki. Amma kar ki kuskure kuma ki tambaye ni wasu abubuwa. Akwai mahaukatan mata, mahaukata, na ce mahaukata don ba su da hankali, waɗanda ake hayan su a gidajen rediyo ana kai suna kashewa mata aure. Karki yadda ki wa mijinki girki, karki yadda ya zo ya saki wani dafa abinci, karki yadda ki kaza, ke mai wace, karki yadda kaza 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 kaza. Har wata mata ma haihuwa ta mijinta yanka mata rago ya kai mata, yanda ya je ya dawo haka ya zo ya tarar da wannan ragon, wallahi bata gyara shi ba. Ya zo magana ta ce ni bai warka ce. Ya ce to ba laifi. Ya mun fata na ce je ka ɗauke shi, je ka kai wa makota su soya shi, makotanka na kusa da kai. In aka gama soya ka fito waje ka ce almajiri, ka ce sadaka fi sabilillah, ku yi addu'a ɗana da aka haifa, ko kashi kar ka kai mata. Ba annabi ya ce in an yi haihuwa ka yanka wa yaron ba? Izbahu anhu, to ka yanka masa kuma ka sadakar da shi a waje, ba shikenan ba? Wani matansa suna masa almubazzaranci, suna masa ba daidai ba. In ya kawo kayan alatu da jin daɗi a ta wulakantawa, mai ya ta gani ana zuba duk wanke-wanke, sai almajiri ya ware mai a gefe. Haka ake in an zo cin taliya, taliya kawai sai ga mai a kwance, miyar shinkafa sai ga an ware mai. Ya ce tab, gaskiya ne. Ya ce na tuno ni yanzu ni asali na ɗan ƙauye ne, uwata tana ƙauye, ƙauyen gari kaza, baran faɗi sunan ƙauye bai. Ce wallahi malam uwata da ƙafa take jan ruwa, guga rijiya ta ƙauye haka take jan ruwa, tana jan ruwa. Ya ce uwata ita take fita ta je bayan gida ta ciro karkashi da kuɓewa. Uwata sai dawa ta nuna a kawo ta bushe a ƙofar ɗakinta ta sussuke. Uwata gero sai ta shanya gero ta yi sussuka, hannunta ya kumbura. Uwata ruwan randa take sha, amma mata na ruwan fiya wata da ruwan roba suke sha. Ba wutar lantarki a ƙauyenmu, amma mata na har janareto nake tayarwa. Uwata wani lokacin kwari take zuwa ta je ta ɗebo ruwa. Wai na dawo wata rana na ce ina abinci na, sai mata ta ce wallahi yau almajiri bai zo ba, bai ɗebo ruwa a rizabuwa ba. Ka gane almajiri bai zo ba? Wai fa akwai ruwan a tanki, ina irin tankin ƙasa ɗin nan da ake sa guga ana ja. Tunda almajiri bai zo ba, da haka ita ba za ta je ta ɗebi wannan ruwan ta yi mai abinci ba, saboda yar iska ce ita. Wani ai iskanci ne ai. Ya ce tab, ya ce bai zo ba, ta ce bai zo ba, kenan ba abinci ba. Ya ce yanzu ba ki ɗebo ruwan ki, wata ce ita za ta je ta ɗebo ruwa a wani abu nan? Ba za ta je ba. Ka ji shagwaba ko? To irin masu wannan shirye-shiryen nan na banza marasa albarka su suke koya matan na wannan. Ya ce wata rana malam na je na dawo, ya rubuta ya aji. Ya ce da na je na dawo, na ce ina abinci na, gida ba a yi abinci ba, yara suka zo suka kewaye ni, baba ba a yi abinci ba, a yi abinci ba. Ka san me yasa? Wai wallahi an je mai injin markaɗen ya tashi. Injin markaɗe da ake kaiwa markaɗe a makota ya tashi, ko bel ɗin ne ya tsinke ko ya lalace. Da haka da aka dawo da tattasai da tumatir ɗin, ita ba za ta iya yankawa da hannunta ba, kuma ba za ta iya jajjaga da turmi ba. Ta zuba tattasan ma da tumatir ɗin a cikin wutan, ta dake shi da wuta ma yayi, ba za ta yi ba. Da haka yanda aka kai albasan nan da tattasai da tumatir ɗin haka ya zo ya tarar da shi. Me ya faru? Wallahi mai markaɗe ne babu. Ya ce shi ne za ki bar mu da yunwa ba ya abinci ba. Ta ce a to ya za ta yi? Ya ce ubanki ko uwarki kai bata koya miki yankan tattasai da tumatir ba? Ta.
Shiru. Ya ce da kika tashi a gidanku ba ki ga ana a turmi ana jajjaga tattasai da tumatur ba? Ta yi shiru. Ya ce to ba damuwa. Ya ce na tuno ni kuma uwata da ta haife ni da ya kamata ta ci kuɗina ba ta cin kuɗina, wata mata da na auro a birni ga da take ci. Wato ina mai da martani ne ga ku mata da ake zuga ku, mu ma fa muna da abin da za mu ce a yi muku wallahi. Ku tsaya ku yi ladabi da biyayya ku zaman auren ku. In ba ku bi ba akwai abin da za mu faɗa, mu ma ba na dole ba ne, sai mu ce a daina yi muku. Ya ce to ba laifi. Ya je kasuwa ya siyo masara. Ya ce mai inji ka iya niƙa ba surfe? Ya ce ya iya. Ya ce ɓarje mun wannan buhu guda. Aka ɓarza masa masara, aka niƙa ta, ko niƙa ko surfe ba yi ba. Ya je kasuwa ya sayo kuka. Kuka ya sayo, ya ce tunda su ba sa daka bari ya sayo dakakkiyar kuka, ya kawo. Ya tura kasuwar ƙauye aka siyo mai daddawa. Ya samu gishirinsa mai kyau ya kawo. Ya ce ga almajiri zai rinka ɗebo ruwa, ga buhun masara gari, ga kuka, ga daddawa, ga tattasai da tumatir, sai ku rinka haɗawa. Ya ce hajiya, shi za a tuƙa da safe, shi za a yi da rana, shi kuma za a yi da daddare. Ya ce duk ranar da buhun masarar nan ya sauƙaƙar a sanar da ni, duk ranar da kuka ku ta ƙare an magana, in daddawa ta ƙare an magana. Ya ce bismillah. Ya ce amma duk ranar da almajiri bai ɗobe miki ruwa ba karki. Ya ce haka na hora mu mala a gidan nan da ni da kaina da 'ya'ya. In na zo sai in ce a kawo wannan tuwo miyar kuka, in haɗu da ni da yara mu sharɓi kukan nan. Ya ce wallahi ba na jin daɗin ta, amma haka nake ɗiban saboda horo da nake yi. Ka san malam a gidan nan malam zo aka yi ana kuka dan Allah baban ummi. Da aka zuba sati biyu, ya ce da saura wata ai bai kai ƙarshe ba tukunna. Duk wani abokinsa sai da aka kira shi ana cewa don Allah ka gaya masa. Aka kira wani malami aka yi fatawa, ya ce ya tambayi malami ya ce ka tambaye su akwai yunwa a gidan? A tambaye su da yunwa a gidan? Suka ce ba yunwa. Ya ce to ya za a yi mun wata fatawa ban basu da yunwa ba? Daman shari'a cewa ta yi me? In ciyar da su. Ya ce kuma na ciyar da su. Tuwo da safe, tuwo da rana, tuwo da daddare. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Kuka aka daku, aka daku. Yace kuma duk inda za a je, duk kotun da za a je, kuma duk uban da za a je a gaya wa, a je a gaya masa. In akwai wanda ya isa ya tuhume ni cewa na bar iyalina da yunwa, bismillah a tuhume ni. Aka zo ana ba da haƙuri, to sai ya zo shimfiɗa sharuɗa. Yace haka kawai in je in bar uwata tana wahala, ku in zo in auro ku, ina ta biya muku kuɗi miliyan 1 haya, 700,000 haya, tsohuwata tana wahala, ina muku wannan wai dan renin hankali, wai in dawo ki ce wai almajiri bai yi markaɗe ba. Ba kya sa kafa ki ki tattaka tattasan ya yi laushi ki mana miya. To kun ga irin waɗannan abubuwa zamani suna zuwa da akwai abin da turawa da masu faɗa da addini suke zuga wasu a cikinmu. Suna zuwa suna program, za a sai musu awa guda a gidan rediyo su shewa su ihu, mata ne suna ƙaryata abin da malaman addini suka faɗa da tarbiyya da ake koya mutane, suna kashe mata aure. Ki je ki tambaya in baki wa mijinki abinci ba ko baki masa kaza ba, shi ma akwai abin da ba zai miki ba. Yanzu ina na Fatima ba 'yar annabi ba ce? Wallahi gidan manzon Allah ta zo, hannunta yayi kanta saboda aiki a gidan Aliyu. Ba dole ta yi ba, shine kuma hannunta yayi kanta? Ba dole ba ne ta yi? Hannunta ya kumbure yayi kanta. Aliyu da kansa ya ce mata, ki je gidan Annabi idan ya zo an samu bayi, ki ce ya taimaka miki da yar aiki ta dan rage miki wahala. Ai ita yar gidan Annabi ne, in ta ga nawa ba ita ce baran yi ba.
Niƙa fa na Fatima take niƙa. Akwai wata mace da ta isa ta kwatanta kanta da na Fatima? Niƙa fa, niƙa. Ta niƙa gero, ta niƙa alkama, niƙa fa, babu injin niƙa fa. Kuma ta tuƙa. Ta je ba ta samu annabi ba, ta daɗa komawa. Ta ce ga kukanta. Ya ce je ki. Ta ɗauka za a zo mata da 'yar aiki da zai taimaka mata. Ya ta zo ta ce da mijinta, ya ce na mijinki gashi. Ta ce to ku zo in za ku kwanta bacci, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, khairul lakum min khadimin. Shi yafi muku alheri in kawo muku mai muku hidima a gida. Fatima, je ki ci gaba da bin miji, ki ci gaba da aiki. Waɗannan hadisan fa duk akwai su. Asma'u ‘yar uwan na Aisha, matar Zubair bin al-Awwam. Kaga dai waɗannan ai su ne sahabban, su ne ‘yan aljanna, su ne matan auren ai. Mijinta Zubair bin al-Awwam, mijinta faɗan aljanna ne. Allah ya masa albishir da gidan aljanna kafin ya mutu. Sa'adun Sa'idun wa ibn Auf wa Talhatun wa Tahmir Firin wa Zubair al-Mumaddaw. Ka san me take yi? Ita take zuwa take share kashin dokin mijinta. Mijinta ya zo ya ɗaure doki da yake tafiya daji da jihadi da raƙumansa da komai. Ita take zuwa ta sunkuya ta share ta ɗebe takin ta tara. Ba wannan kaɗai ba, harawar da dabbobin mai gidanta suke ci, ita take tafiya daji ta je ta ɗauko. Kuma annabi ya taɓa haɗuwa da ita a hanya, ta yiwo dakon harawa da za ta kawo dokin mijinta. Annabi ya ce zo a rage miki hanya, kunya ta hana ta. Ita fa take wannan. Wai sai wasu mata wai su zo wai suna shirya a gidan rediyo, wai suna koya mutane mata rashin kunya. Kar ki yadda yau azabtar da ke, wahala akan yaya, wahala akan wani ke ce abinci da safe ke ne da rana, ya je ya kawo miki. Suna so su kawo mana rayuwar Turai da Larabawa. Mu nan wahalar da muke sha kawo mana wannan. Ke din ma haka kike, ki duba yadda kike fa ke ma. Ke ba Larabiya ce? Ko ke ba Turiya ce? Ga ki ga ki nan fa zaman haƙuri fa ake da juna. Kuna tare da ni? To Allah ya ba ku mata masu biyayya. Allah ya ba ku mata masu da'a. Mata ku riƙe auren ku, ku daina ruɗa da ku je ku yi ta hidima, mazajen ku su taimake ku su agaza muku, duk ba a hana ba. Amma magana ku shantake mace kurin ta miƙe kafa a gida ba ta komai. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Allah ya ce kamar yadda kuke da haƙƙi akan mazajen ku, mazajen ku ma suna da haƙƙi akan ku, kuma maza su ne suke sama da mata. Wanda yake sama da ke, ai zai baki umarni ki in ke yan arziki ce. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu dace. Bari mu dakata a nan, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.